ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه، ومنهم مقتصد، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
بارك الله. الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma waɗanda suke tare da mu a wannan wuri, tun daga wakilin mai martaba sarki, tsohon kakakin majalisar jihar Kaduna da ke tare da mu, sannan ita kanta wato jagorar makaranta ko kuma wacce ta assasa wannan makaranta, Honorable Saudatu Sani, da mai gidanta da sauran 'yan uwa da 'ya'ya, mai girma deputy governor da sauran 'yan uwansa, ina karanta mana gaisuwar addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin kaina da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, ina ƙara murna da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da wannan dama ga ita Right Honorable Saudat da ta samu daman assasa wannan makaranta mai albarka. Ina addu'a Allah ya sanya albarka mai yawa ciki.
Amin.
Wato Balarabe yana cewa al'ummu hiya awwalul madrasa, uwa ita ce farkon makaranta. Bature ya ce charity begins at home. Tarbiyya yana tashi ne daga gida. Balarabe yana cewa wa al mar'i la tas'al bal is'al ala qarib. Idan ba ya zo gari, kar ku tambaye shi me ɗabi'arsa, waye shi, me halinsa, ku dubi su waye abokaninsa. Da mun ganka da Honorable Zailani, mun san ɗan siyasa. Muna kallon ka da dattijo kuna tafiya, ko dai ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati a banki. In muka shigo aka ga tare da mu, akwai alamar cewa almajiri. In an gan shi tare da su waziri, akwai alamar sarauta. Saboda haka kowa da irin al'ummarsa. Menene muke so mu cimma a rayuwa a matsayinmu na musulmi? Mu samar da tarbiyya da al'umma na ƙwarai. In yi ƙoƙari a gidana in tabbatar da ɗan da zan fito da shi ya zama ɗa ne na kirki, ba zai addabi al'umma ya ɓata tarbiyyar al'umma ba. Kai ma haka, ke ma haka, ku ma haka. In muka cimma wannan, al'umma musulmi ta zauna lafiya. Shi yasa wani Balarabe ya tara 'ya'yansa ya ce, zan muku gori, zan muku gori. Suka ce, baba, gori da za ka yi mana? Ya ce, da na tashi taimakon ku sai na auro uwa ta gari, ya da gidan kirki don in same ku. Ni ku min gori, ba gorin da za ku min.
Inda na ga dama sai in je in auro wata a wani gida can da ba ta da daraja akan hanya. Annabi ya ce na hore ku, ina muku gargaɗi da tsinkan fulawa a cikin, wato tsinkan fure a cikin juji. Idan ka je juji za ka ga fulawa ya fito ya yi kyau, amma ba mai shi. Amma fulawan da ake so ya yi kyau za a ga an shuka shi ana kulawa da shi. Ma'ana kyakkyawan yarinya daga mummunan gida, tarbiyyar ta ba shi da kyau, in ta tashi haihuwa haka za ta haifa maka yaya. Shi yasa annabi ya ce in kun zo aure fa alayka bi zati di, auri ma abuciya addini. Ya kamata mu jinjina wa mai gida, Allah ya saka maka da alkhairi. Irin yadda ka ba da tarbiyya tare da tarbiyyar da ta samu a gidansu, ka cancanci a yaba maka. Duk wanda ke bibiyan siyasa da ta gabata, in ya kalli majalisar, ba mu da waɗansu da suka wuce Honorable Saudatu Sani in ana maganan arewa, in ana maganan musulunci. Za ta tashi cikin kamala, ta yi magana na mutunci, ta yi magana na alkhairi. A sai wato wai ruwa ne ya koma rafi, a sai albasa ne halin ruwa, a sai gida ne. Shi yasa manzo Allah ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwiju. Idan aka zo neman aure, ku lura da mutumin kirki, mai addini, mai ɗabi'a na ƙwarai, ku auren mishi da ƴaƴanku. In ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun, za a samu fitina da ɓarna a bayan ƙasa. In mun tashi sai mu ce Allah ji ɗan Sardauna, Allah ya gafarta mishi, saboda irin tarbiyya da suka bamu. Duk wani ɗan siyasa in yana so ya ci siyasarsa sai ya ƙara mannuwa da Sardauna. Amma mai Sardauna ya bari wa iyalinsa? Mai Tafawa Balewa ya bari? Sun bar tarbiyya, sun bar legacy na ƙwarai. Allah ya gafarta wa mahaifinki, Allah ya ji ɗan wanda ya taya shi tarbiyya, ɗan uwarsa da har ba kwa iya bambance tsakanin ku ya ku ko ‘ya'yan wani gida ne, ko ɗauka ‘ya'yan tsotso ɗaya ne, saboda tarbiyyar da ya bayar. Ina so in ƙara gwada muku wannan makaranta da tsarin da aka yi, tsarin da zai taimaki al'umma, ya taimaki zaman lafiyar ƙasar. Domin duk da muke son mu zauna lafiya, in ba mun fara gyara tarbiyyar gidajenmu ba, da kulawa da marayun da kake ambato a irin wannan lokaci, da komawa irin yadda ƙasarmu take a da, in ba haka muka yi ba za a samu matsala. Sardauna a zamaninsa, wanda ya zamanto best student, ya fi kowa cin jarabawa a wancan zamani da aka yi jarabawa, ɗan Tibi ne ko ɗan Onayeka. Daga nan Sardauna ya tashi tafi har Benue don ya je ya taya shi murnar cin jarabawa, ya zamanto shine mafi cin jarabawa a arewacin Najeriya. Ba musulmi ba ne. Ka bale ko? Ɗan ka yawa. Saboda haka ya tashi ya je har wannan wuri ya taya murna don ya ƙarfafa ilimi. Sai mun ɗauko ‘ya'yan da ba namu ba, mun musu abin da ya kamata, sai al'umma su ƙara zama lafiya, su ƙara albarka. Kuma akwai abin da muka rasa a yau, shine kishin ƙasa. Wallahi ba za mu ci nasara ba sai mun samu ‘ya'ya masu kishin ƙasa, masu kishin addini, masu kishin ƙasa. Hajiya, muna so da an shigo makarantar nan a ga tutar Najeriya ya fi koma tashi don ya nuna alamar kishin ƙasarmu. Domin duk yadda muke so, Najeriya nan ita ce ƙasarmu. Wayanda muke ambaton nan, Najeriya suka yi wa hidima aka haɗa ta. Amma yanzu za ka ga mutum Allah ya ba shi dama ya samu wani matsayin da ya samu, amma lissafin taya shi murna da ake yi shine menene zai iya samu daga shi har iyalinsa, ba ƙasar. Da wuya ka ga mutum ya yi tattaki ya shiga wurin wani mai mulki ko ya shiga wani wanda Allah ya ba shi dama ya ce ka ji tsoron Allah, ka sani za ka zo gaban Allah a ɗauren ran tashin kiyama, ba abin da zai warware ka sai adalcinka, sai kaɗan. Galibi za a taya shi murna ya samu dama, me zai ba al'umma, me zai yi kaza, an manta da hisabin da Allah zai ci. Wajibi ne mu ƙara Tarbiyyantar da 'ya'yanmu, mu ji tsoron Allah, mu koya musu kishin ƙasar nan. In ka fita Najeriya, in kai tafiya, ya kamata inda duka ga ɗan Najeriya ka so ɗan uwanka, ka girmama shi. Amma akwai da yawa ƙasashen da an ce ɗan Najeriya sai an ƙara kallon ka da kyar a baka amana, saboda waɗansu kabilu da waɗansu mutane sun canja tunanin al'umma akan ƙasar tamu. To yaya za mu yi mu dawo da wannan martaba? Sai mun so mu koya wa yaran mu na tarbiyya tun suna ƙanana. Bari in karanta muku wani kissa na ƙarshe da nake so ku tashi da cikin zukatan ya zama ya taimake mu. Umar ɗan Khattab, kullum ina karanta wannan in na samu dama. Amirul Mu'minin shine sarki, shine shugaban ƙasar musulmi, amma in ya tashi in dare sai ya riƙa bin gidaje da daddare yana kallon me yake faruwa ba tare da an sani ba. Sai ya zo wani gida, sai ya ji cikin dare ana surutu, sai ya sallama, sai ya shiga. Yana shiga gidan sai ya samu uwa ce da ‘yarta suke jayayya. Me ya faru? Sai ‘yar ta ce bata gane shi ba. Da ya tambaya me ya faru, sai ta ce wallahi wannan uwa ta ce, mahaifiyata ce, amma sana'a mu sai da nono. Sai uwata ta ce ɗebo ruwa mu sa wa nono ya yi kwantiti, ya yi tsana, ya ƙaru saboda mu samu kuɗi. Sai ni ko na ce wa uwata, ai Umar ɗan Khattabi ya ce kada mu riƙa haka, algus ne, don annabi ya ce man gashana falaysa. Annabi ya ce duk wanda ya algus bai cikin al'ummar. Haka na gaya wa mama. Sai mama na ta ce a to ai dare ne ke yata, bari mu sa ruwan, Umar baya kallon mu. Sai yar ta ce, sai na gaya wa mama, in kana Umar la yarana fa rabb Umar yarana. In Umar baya kallon mu yake baba, to ai ubangijin Umar la ta kuzuhu sinatun wala nawm. Baya bacci, gyangyaɗi baya ɗaukar sa, bare bacci, yana kallon mu. Sai na Umar yana tsaye da kallon ikon Allah, ba su san shi ne ba. Sai ce ya ke tsohuwa, yarki ta fi ki gaskiya, ke ji tsoron Allah, kada ku sake irin wannan. Ta ce mun ji, ba za mu ƙara. Sai ya fita. Washe gari a majalisarsa sai ce wa yake so ya auri ƴa mai albarka don ya haifi ƴaƴa masu albarka? Kowa na rige-rige ba tare da ya ga ƴar ba. Wannan ya ce ni ne, wannan ya ce ni ne. Sai ɗaya daga cikin ƴaƴansa ya ce kai na yadda ka aura, ku zo mu je in nuna muku gidan. Aka rako Umar da tawaga, kama a ce shugaban ƙasa yana zuwa da ministocinsa da kowa, sai ina? Sai gidan nan na wannan tsohuwar. Ana zuwa aka yi sallama, yarinya ita ce ta fara fitowa. Tana fitowa sai ta gane shugaban ƙasa ya zo gidansu, sai ta koma da gudu ta ce ya baba, yau mun shiga uku, ga shugaban gida, ga shugaban ƙasa a ƙofar gidanmu. Ta ce to me ya faru, me muka yi? Ya ce ai sallama da mahaifiyar. Sai ta fito, ya ce kin tuna jiya da daddare wani ya zo gidan nan? Ta ce babu shakka. Ya ce to ni ne. Ta ce to ai mun tuba. Ya ce to Allah gafarta mu, so nake ki bani ɗan nan zan awar da ita ga ɗaya daga cikin yayana. Ta ce amirul mu'minin, na yadda ka aurar da ita ga wanda duka ke so. Ce yarinya, ga wanda nake so ya aure ki, kina so? Ta ce ina so. Sai aka ɗaura aure. Kun san abin da ya faru? Wannan aure ya yi albarka. ‘Yan nan da ta tashi haihuwa sai ta haifi ‘ya mace. Wani kila kan tunanin ka shine in za ka samu abin haihuwa na farko ya zama ɗa namiji. Addu'an ka shine Allah ba ni ɗa, Allah ba ni ɗa. So da yawa sai Allah ya baka ɗan da zai zama maka fitina. Shi yasa in za ka yi addu'a, nemi addu'a mai albarka. Sai gashi an haifi ‘ya mace. Wannan ‘ya macen ta girma, ita ma ta kai lokacin aure. Da ta yi aure ta tashi haihuwa sai ta haifi ɗa namiji. Wannan ɗa namijin kun san sunan shi? Umar ɗan Abdul Aziz.
Allahu Akbar.
Kuma tarihin musulunci ka tambaya, sa ko a Google ka ga waye Umar ɗan Abdul Aziz, tarihinsa. Inda akwai khalifa a musulunci na biyar bayan Abubakar, Umar, Usmanu, Aliyu, malamai suka ce inda za a sa na biyar sai a ce Umar ɗan Abdulaziz, saboda adalcinsa. Ya yi adalci lokacin da yake shugabanci, ya yi gwamna kuma ya yi shugaban ƙasa.
Da yana shugaban ƙasa, hatta kyarkici, kura suna kiwo tare da akuya wuri guda ɗaya, baya tunkure ɗaya, saboda an samu shugaba mai adalci a ƙasa. Wani bawan Allah ya ce, na san shi kafin ya zama gwamna, na san shi kafin ya zama shugaban ƙasa, mun yi ɗawafi da shi, mutum ne kyakkyawa, mai jiki, mai lafiya, amma bayan ya zama shugaban ƙasa ina iya ƙirga ribs, ƙasusuwan haƙarƙarinsa, ya rame, ya shiga cikin wani hali saboda tsoron mulkin da Allah ya bashi. Matarsa sunanta Fatima ta ce wallahi turan da Allah ya bashi mulki, ita ce first lady, ta ce ba mu yi bacci ba, muna cikin tashin hankali. Tsoro yake ji kada Allah ya kama shi wata dabba ta mutu a mishi hukunci akan mutuwar dabba ba ɗan adam. Lokacin da ya zo ya kwanta ba shi da lafiya, ‘ya'yansa suka kewaye shi, suka ce ya baba, alama ya nuna ba za ka rayu ba, amma baka bar mana komai ba. Sai ya fashe da kuka, ya ce ya ku ‘ya'yana, ku ɗayan mutane guda biyu ne, ko dai ku zamanto ‘ya'ya na ƙwarai, fallahu ya tawalla salihin, Allah shi ke jibantar ‘ya'ya na ƙwarai, ko kuma ku zama ba ‘ya'ya na kirki ba, za ku so ubanku ya bar muku dukiya ko ya sace dukiyar al'umma ya baku a tsaye da shi gaban Allah ran tashin kiyama? Suka ce ba mu so haka ya baba. Sai ce to ku tashi da muku addu'a, Allah ya muku albarka, kuma na ba ku tarbiyya. Cikin ministocin ɗaya ya shiga ya sami matar, ce ya kamata a canja wa shugaban ƙasa riga, saboda na ga kwana biyu in na zo da wannan riga nake samun sa. Sai ta ce wallahi duk duniya bai da wani riga sai wannan. In za mu canja mishi sai dai mu nemo mayafi mu sa sannan a wanke, in ya bushe sannan a sake sa mishi. Ƙarshe Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan rayuwarsa, abin da ya bari aka rabawa magadansa, kowanne bai wuce ya samu dirhami 17 ba. In ka kimanta kamar naira 20,000 ko 30 na naira. Amma mai ruwaito hadisi ce bayan 'yan shekaru kaɗan an tashi a Madina ana neman taimako fi sabilillahi, ɗaya daga cikin 'ya'yansa zai gaji naira 20,000 da aka ce ana neman gudumawa, irin yadda Honorable Zera ya tsaya nan ya ba da miliyan 20, to ɗan abin da ya bayar raƙumi guda 100. Baban shi ya bar mishi nawa? 20,000. Yau yana sadakar raƙumi 100. Kowane raƙumi ana ƙiyastawa ina iya yin sama da kuɗinmu sama da naira miliyan 2 ko 3 so 100. Ubansa bai bar mishi komai ba da tarbiyya. Sai Allah ya sanya albarka wa rayuwar, saboda ya tsare Allah, Allah ya tsare bayansa, ya yi wa bayansa albarka. Irin yadda Alƙur'ani ya ba mu labari da Annabi Musa alaihi salam ya yi tafiya wurin neman ilimi, ai ya zo wani gari, garin da aka hana su masauki, aka hana su ruwa, aka hana su abin sha, amma sai ga katanga na ƙoƙarin faɗuwa. Koma Alƙur'ani Suratul Kahfi, ka duba ka ga me Allah ya ce lokacin da ya gani. Kuma sharɗin karatun da aka yi da Annabi Musa babu tambaya. In yi tambaya na ƙarshe daga nan karatun ya ƙare. Amma sai ya ga katangar zai faɗi, kuma sai Annabi Musa ya hadir, sai ya ɗaga katangan ya gyara, sai ya mishi wani tambaya da wayo.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Sai me faru?
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
قال هذا
قال هذا فراق بيني وبينك.
Ya.
سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
To fasara wa amma aljidaru fa kana.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Ya.
وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Fassaran da wannan aiki da Annabi Musa ya ga Hadir yayi, ya daga katanga, sai Annabi Musa ya ce kaga mutanen nan ba su ba mu abinci ba, ba su ba mu ruwa ba, ba su ba mu masauki ba, amma gashi kai wani aiki.
Da dai zaka tambaya a biya ka kuɗin wannan aiki, ai da yayi kyau. Sai ce qala hadha firaqu bayni wa bayni. Shikenan, karatun mu ya kare daga yanzu, karatu ya kare tunda kai tambaya. Amma bari in fassara maka, ba so nake in fassara na bayan ba. Wannan katanga da kaga na daga, kaga mutanen garin nan ruwa ma sun hana mu, abinci sun hana mu. Yaya in sun ga kayan maraya za su bari? Ba za su bari. Ƙarƙashin wannan katanga, uban nan na marayu guda biyu ya bar su, mutumin kirki ne, sai ya binne wani dukiya a wurin, saboda yana addu'a Allah ya sa ‘ya'yansa su girma, in sun girma sai Allah ya fidda wannan dukiyar don ya riƙe su. Saboda haka mutanen garin nan ga irin halin su, in na bari wannan katangan ya faɗi, za su don su ɗauke dukiyar maraya su ci, ba ruwansu da cin dukiyar maraya. Saboda haka shi sa na ɗaga. Saboda haka wayannan ‘ya'ya na ɗaga ne don kare dukiyarsu, saboda wa kana abuhuma saliha, ubansu mutumin kirki. In ka zama mutumin kirki, kar ka damu da me zaka bar wa iyalanka. Ji tsoron Allah, Allah sai ya tsare su, ya sanya musu albarka. Yau ga shi mahaifinki tun bai yi shekaru mai yawa ba Allah ya kaɗi rayuwarsa. Da yake manufarsu kare wannan ƙasa ne, manufarsu karewa ne don Allah, sai gashi Allah ya sa cikin zuriyarsa ya sanya albarka ga irin. Saboda haka wajibi ne ku ƙara gode wa Allah wa irin wannan dama da Allah ya bayar, kuma a tsaya a yi wa 'ya'yan talakawa kuma da sauran al'umma aiki, saboda kuma bayan bayan ku sai ku ga Allah ya ƙara kulawa da ku. Allah muke roƙo ya gafarta wa mahaifinku, ya sanya albarka mai yawa cikin wannan makaranta da aka asasa. Wannan makaranta na ji daɗin sa. Abin da yasa na ce yaro na yayi karatu, Murtala Adnan ya yi irin wannan makaranta ne. Ina zaune a nan, mahaifiyarsa sai ta ce ya kamata yaron nan mu kai shi makaranta. Na ce to babu irin makarantar a nan Kaduna da sa shi. An haife shi muna tare da tsohon gwamnan Adamawa, Baba Mai Mangoro, Admiral Murtala Nyako. Mun je aikin umra tare da shi, sai aka min waya cewa an haife shi, muna tare. Sai na ce, Your Excellency, an min haihuwa. Yace sunan yaron Murtala, shi yasa na sami shi Murtala. Saboda haka bayan da ya kai shekara 5, sai na ce to ina son sa shi makarantar da zai yi haddan Alkur'ani, ya iya Larabci kuma ya iya Turanci. Sai na rasa ina ne, sai aka ce min akwai makarantar a Offa, Kwara State. Sai na ɗauke shi zuwa Kwara, Offa. Ran da zan kai shi yana kuka, uwarsa tana kuka, nace sai ka tafi. Saboda haka na kai shi. Bayan mun kai shi, ya yi kamar shekara 4 ko 5 a wurin, zuwa 6 zuwa 7, har yanzu bai gama secondary school ba, amma ya haddace Alƙur'ani bara. Ya samu complete hadda na Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma Allah ya azurta mu da yaro ne wanda yake daga karatun a makarantar sun yi ƙoƙarin tarbiyyantar da yara, ba yaron zai kai wannan lokaci sai ya iya Larabci. Sannan shekaran su na ƙarshe a firamare ake sanya musu Turanci na shekara 1 ko 2, kuma Turancin sai su same shi. Saboda haka alhamdulillah, na ce yayi karatu ne don mu ƙarfafa sauran yara. Irin wannan hanyar aka biyo, in Allah ya yarda, kamar yadda yaran suka faɗi, shekara mai zuwa in muka tsaya sai mun saurare su sun soma Larabci in Allah ya yarda. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Sannan mun buɗe wani program don mu kawo sauƙi wa al'umma wurin rage barace-barace da taƙaita samun 'yan ta'adda a cikinmu. Shi ne na ce gwamnati, in yaro ya gama university sai ya yi service NYSC. Na ce to duk yaron da ya karatu a makarantarmu, in ya gama primary ko ya gama secondary school, ba za mu bar shi ya tafi university ba bayan secondary school, sai mu sa shi ya yi NYSC na haddan Alƙur'ani na shekara 1. Ko in ya gama primary, kafin ya je secondary school, sai mu sa ya yi shekara 1 ya haddan Alƙur'ani, don mu yi tanadin su wurin karatun science. Saboda ran da ya zama doctor ko engineer, ya zama yana operation a ɗakin operation amma yana karanta Alƙur'ani ne ba. Gashi nan layin da ya kama layi ne na likitanci, layi ne na engineering, pilot ne na jirgin sama, ko ina yake, amma mahaddacin Alƙur'ani ne. Ya zuwa yanzu na buɗe wannan makarantar a nan Kaduna, a can gidana, akalla mun ɗauki set na guda sun haddace Alƙur'ani a cikin shekara guda. Set na biyu jiya ko shekaran jiya muka yi musu waliman izo 20 sun haddace. Saboda haka yara ne za mu ajiye mai kamfin ɗinsu ya zama ba abin da suke a shekara gudan nan banda haddan Alƙur'ani, amma sai an gwada kwakwalwarka.
In ya yi kama da irin na Muhammad Sani wanda ke ja da wuri. Saboda haka in zaka iya haddace shafi 2 na Alƙur'ani a rana, to ya nuna zaka iya haddan Alƙur'ani a cikin shekara guda. Mun buɗe wannan a mahaifana Alau, Taraba, mun buɗe a Jalingo, mun buɗe a Adamawa, mun buɗe a Kazaure, mun buɗe a Jigawa, mun buɗe a Yobe, mun buɗe a ina ne sauran wurare, Kebbi State da sauran wurare. Yanzu a yanzu cikin shekara ɗaya ko biyu mun yi lissafi yara sama da 1,500 sun haɗa cewa Alƙur'ani ƙarƙashin wannan tsari.
Allah.
Kuma yaya za ka yi tsammanin yaron da ya wannan haddan zai zama ɗan ta'adda a cikin al'umma? Yaya za a ce ma da cin Qur'ani ka gan shi ya lalace da shaye-shaye? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan gudumawa ce da muke so mu ba wa al'umma don a takaita samun lalatattun yara a cikin al'umma. In suka zama ma da ta Alƙur'ani, za a samu kyakkyawan wato al'umma magabata.
Allahu
Shi yasa irin wannan tsari muka yi. Kuma yanzu a yanzu ba alfahari ba, ƙarƙashin jagoranci da Allah ya ba mu, kun ga har university muna ginawa. University ɗinmu ya yi nisa. A wannan shekara ko shekarun da suka gabata mun ƙirƙiro karɓar sadakan fatun layya a hannunku. Wani zai ɗauka kamar ba wani abu. Kowane shekara in mun sai da fatun layya, in an tara sai mun samu sama da naira miliyan 100 sai mu sa. Ko bana yanzu ba mu karɓi rahoton bana ba, amma ya zuwa jiya alert da na gani na fatun layyan bana ya kai miliyan 170 da wani abu. Duk za mu saka a ina? A jami'a. A irin wannan mun buɗe makarantu daban-daban a jihohi daban-daban. Muna da makarantu na ainihin wato colleges of education, muna da School of Health and Technologies, har ma privately na buɗe AB na AB School of Nursing and Midwifery a mahaifata, wanda duk Taraba State makarantar private makaranta na jinya guda ɗaya ce, ita ce wannan tawa, sai na gwamnati. Saboda muna da ƙarancin ‘ya'yanmu ba makarantun da za su ci gaba da su shiga don ainihin wato su ba da gudunmawarsu. In sun shiga makarantar, wurin admission in za a ɗauki yara 100, da kyar a samu yara 20 ‘ya'yanmu su ke ciki. Saboda haka dole mu motsa mu ga mun yi ire-iren wa'annan don mu ma mu ba da gudunmawarmu wurin tabbatar da an samu cikakken kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ina fata duk wanda Allah ya ba shi dama ya yi ƙoƙari ya yi wani abu da al'umma za su ga cewa an yi abin da aka taimaka wa al'umma. Manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa ni da wanda ke kulawa da maraya ka hataini fil janna, kusa kusa muke cikin gidan aljanna. Saboda haka ina addu'a Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Hajiya Saudatu Sani da sauran ƴan uwanki da ƴaƴa da zuriya, kun cancanci a yaba muku. Kuma in Allah ya yarda, kamar na faɗa, zan ƙara sa ido a wannan makaranta, in ga cewa muna bibiyan wannan makaranta, in ga muna ba da shawara akan wannan makaranta. Kamar yadda Honorable ya faɗa, turan da Allah ya ɗan da shi ya ɗauke ni a matsayin uba. Duk inda muka haɗu, shawarwari da abin da ya kamata muna bashi. Kuma ban san ma ke kika haife shi ba, sai daga baya nake iya ganewa. Na ce to lalle tarbiyyarka ya nuna akwai gidan da ka fito. Lokacin da na gane sai na ƙara miki addu'a, na ƙara muku addu'a. Ina fata Allah ya ƙara sanya albarka mai yawa, Allah shi mana jagora, Allah shi azurta mu da irin wannan ƴaƴa a ko ina baki ɗaya. Allah ya muku albarka baki ɗaya. A madadin kaina da sauran ƙungiya ina godiya da wannan gayyata. Da ya kamata a wannan lokaci muna Maraɗi, Nijar. Yanzu haka na bar Malam Kabiru Gombe, ina tsammanin sun shiga Maraɗi. Don daga Katsina mun shirya program saboda wannan gayyata da aka yi, na ce to ku yi haƙuri, ko ku je can ku gabatar da karatun, saboda wannan muhimmancinsa ina so in ga cewa na halatta. Tunda Honorable ya tako ya zo har gidana ya ce ga gayyatar da ake min, ce to ya kamata in ansa. Ina fata Allah ya sanya albarka mai yawa. Kuma kana ɗauka sai irin wannan, duk wanda gayyata ta zo ansawa muke yi.
Allah.
Za mu ansa saboda ƙarfafa al'ummar mu, saboda abin da muke so shine a yi ilimi, a karantar, a yi abin da ya kamata, a yaɗa makarantar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Shine irin wannan karantarwa da ya bar mana, mu tabbatar da cewa an samu 'ya'ya na ƙwarai irin yadda yana raye ya dinga kira a shiga soja, a shiga 'yan sanda, a shiga siyasa, a shiga kaza. Yau gashi ya sau mana amfani. Ba inda zaka ce face ka samu irin wannan almajirai suna tsaye suna abin da ya kamata wurin taimakawa addini. Allah ka yawaita mana irin su, su kuma magabata Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Na yawaita magana da yawa saboda na tsawaita muku, ku yi haƙuri. Allah ya sanya albarka cikin abin da gabatar. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la